Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Kallabi. Kallabi dai shiri ne da muke kawo muku a kowane mako, wato Kallabi a cikin Rawuna. A daidai wannan lokaci a wannan sati ina tare da babban baƙuwata wanda za mu tattauna da ita, inda za mu ji tarihinta, ƙalubale da kuma nasarori da ta samu a rayuwa, wanda kuma hakan na da dangantaka ne wato da ilimantar da 'ya mace, kasancewanta ɗiya mace kuma daga arewacin Najeriya. A daidai wannan lokaci zan ba ta dama ta gabatar mana da kanta tare da ni mai gabatar muku da shirin a kullum, Fatima Abubakar. Assalamu alaikum, malama.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Hajiya Fatima.
Malama, muna son yanzu ki gabatar mana da kanki kafin kuma mu zo da tambayoyin mu.
To, alhamdulillah, suna na Halima Sa'id.
To, a masu kallon mu za su so su san takaitaccen tarihin ki, malama.
To, alhamdulillah, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
To, alhamdulillah, a taƙaice kamar yadda kika yi magana, sunana Halima Sa'id. Kuma an haife ni a unguwar Sarkin Musulmi a Kaduna. Mahaifina shi ne Alhaji Sa'idu Mai Mota. Waɗansu kuma suna ce shi Alhaji Sa'idu Direba. Domin yana ɗaya daga cikin direbobin Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto. So shi yasa yawanci mutane an fi sanin shi da Alhaji Sa'idu Mai Mota ko kuma a ce mishi Alhaji Sa'idu Direba. To, mahaifina ne. Na fara karatun Alƙur'ani mai girma daga nan zauren gidan mahaifina. Kasancewar shi mahaifina ba malami ba ne, amma sai ya zamanto mutum ne mai son malamai kuma mutum ne mai girmama malamai. So sakamakon haka sai ya zamanto an haife mu mun tashi mun ga malamai a gidan. Kusan yawanci almajirai in suka zo irin cirani ɗin nan, so duk yawanci gidanmu suke sauka. To, na fara karatun allo a nan gidan mahaifina, zauren gidan mahaifina zuwa dakalin ƙofar gidan mahaifina. Kusan a nan dai ma unguwar namu, gidan mahaifin nawa shine makarantar allo ta unguwa. So a taƙaice na tashi na ga karatun ne daga cikin gida. So nan muka fara karatun allo, allo sosai muka yi da tawada, da shi muka fara. So alhamdulillahi, daga nan na samu karatun Alƙur'ani mai girma da kuma na kai a lokaci sai aka sa ni a LEA Primary School, unguwar Sarkin Musulmi, shi ma a nan Kaduna. Bayan da na gama sai aka kai ni Queen Amina College Kaduna, amma Queen Amina na yi term ɗaya ne kawai. Sai aka dawo da ni GGSS Kawo Kaduna. So daga baya mahaifina ya rasu da wuri gaskiya. So daga ƙarshe sai na koma Nurul Islam Katsina Road. Sai na ci gaba da karatu na Islamiyya. Kasancewar gida da muka yi karatun Alƙur'ani, ba mu yi littattafa ba, sai Alƙur'ani ɗin yawanci kuma ƙira'ar Warsh aka yi mana. So sai na koma Nurul Islam Katsina Road. Lokacin Allah ya ji ƙan Malam Ibrahim Arab, shi yake shugabancin wannan makaranta. So sai na shiga wannan makaranta, a nan ne na yi ibtida'iyya. So muna cikin wannan karatu na ibtida'iyya sai aka buɗe wani aji, ana ce ma ajin Alhamis da Juma'a. Shi kuma wannan purposely an buɗe shi ne don wato kamar ya zamanto ana mana gyara akan karatun Alƙur'ani da kuma sanya tajwidi da makamantan irin wannan. So sai aka sake buɗe private class, sai ya zamanto Alhamis da Juma'a muna zuwa wannan karatu. A nan ne na koyi ƙira'ar Hafs. Yawwa, kuma aka yi mana introducing tajwid, sai muka ci gaba da wannan karatu. So muna nan a wannan Nurul Islam ɗin sai aka zo aka kafa ƙungiyar matan musulmi masu wa'azi a nan Kaduna. So amma lokacin da aka buɗe sai ya zamanto an buɗe ta ne ma malamai kawai mata. Aka kafa ta. To daga baya an ɗan fara sai aka ga cewa kai, abin ba zai malamai kawai ba, a sa ɗalibai ya zamanto su shigo ciki. To alhamdulillah, lokacin muna nan duk sai aka sanya mu a cikin wannan ƙungiya ta matan musulmi da ke Kaduna. Lokacin Hajiya Maryam Khalil, Allah ya ji ƙanta, ita take shugabancin wannan ƙungiya. Sannan ina jin in ban manta ba, Malama Rabi'atu Baba Zaria ita take mataimakiyarta a wannan lokaci.
So da su Hajiya Ɗaibatu Adamu Fari da su Hajiya Fatima Tasi'u, duk dai a wannan lokaci. To amma gaskiya ni ce ma karamar su ne a ciki, in short. So aka buɗe. To bayan na gama da wannan makaranta, sai na tafi Salamatu Institute for Islamic Studies a nan unguwar Ma'azu, Kaduna. Ita ma lokacin sabuwar makaranta ce, amma mu ne second set. First set ɗinta su ne su Malama Rabi'atu Sufyan, Allah ya ji kanta. So mu ne second set na makarantar. To a nan ne karatun sanawiya ɗina. Muna cikin kuma wannan karatun har ila yau, sai aka sake buɗe mana wani aji, wannan kuma a ƙarƙashin ƙungiyar Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna, kuma a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun da kuma Sheikh Muhammadu Rabi'u Daura, Allah ya gafarta masa. So sai suka buɗe mana wani aji a Ɗan Fodiyo Institute a unguwar Ma'azu, I mean, sorry, unguwar Sunusi. To muka je nan kusa a lokacin ne aka fara introducing ɗinmu littafin Minhajji Muslim. Aka karantar da mu, muka yi jarabawa, muka gama, aka ba mu certificate a wannan lokaci. To bayan da na ƙare wannan, na ɗan yi aiki kaɗan a Kaduna North Local Government, nan Magajin Gari, a internal audit. A lokacin Alhaji Yahaya Tanko shi yake chairman na wannan abin da local government ɗin. To ban daɗe ba sai aure ya kawo ni a Abuja. That was 1992. Yawwa, to da na zo rayuwar Abuja kuma da sauransu a ciki within, na sake komawa sai na karatun NCE na College of Education Zuba, inda na samu NCE dina. Da na gama NCE din kuma sai na fara aiki, na fara koyarwa a Junior Secondary School Dukwa. So bayan na ci gaba da aiki kuma, daga baya sai na sake koma Jami'ar Abuja, University of Abuja, inda ne obtaining degree dina a wannan wurin. So I've been a teacher for almost 13 years, ina karantarwa. So daga baya 2020 ɗin nan sai aka yi redeploying dina, sai aka dawo da ni FCT Muslim Pilgrims Welfare Board, sai aka dawo da ni hukumar alhazai ta Abuja. Yanzu presently I'm a staff there, a nan nake aiki, alhamdulillah. Kuma Allah ya azurta ni da 'ya'ya guda huɗu. Ina da maza guda uku, ina da mace guda ɗaya, kuma dukansu alhamdulillah graduates ne. Biyu daga cikinsu ma already ma'aikata ne. Sannan ita macen kwanan nan ta gama NYSC ɗinta. Sannan ɗan autana shi ma sati gaba 3 da ya wuce graduation daga abin daga Alƙalam University Katsina. So alhamdulillah hamdan kathiran, na'am.
To a malama, a cikin bayanan nan da kika yi na tarihinki, kin ga ya nuna cewan ke mai ilimi ne tun ma a ce lokacin duniya tana kwance lafiya kuka fara neman ilimi har kika kai ga wannan matsayi da kika kawo. To me za ki iya gaya mana akan mahimmancin ilimin ya mace?
To alhamdulillah, wato kullum aka ce ya mace a mahanga ta addinin Musulunci, wato in kai maganar ya mace tukuna, in ka dube ta a mahanga ta addinin Musulunci, sai ka ga gaba ɗaya ma tukuna Allah Subhanahu wata'ala da kanshi mai girma da ɗauka shi ya fara girmama ya mace. Saboda lokacin da addinin Musulunci ya zo, bi ma'ana sanda aka aiko mala'ika Jibril zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake kogon Hira, saƙon farko da ya karɓa na Ikra. In muka dubi tarihin da kyau kuma muka bibiya cikin hikima, sai muga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu wannan kamar razana ganin abin da bai taɓa gani ba, da ya tashi bai tafi wurin kowa ba sai wurin matarsa. Wannan in kika lura da kyau sai kiga cewa wato daraja ce ta ya mace, saboda a lokacin ai yana da su Abu Talib, yana da su Sayyidina Abubakar, yana da danginsa suna nan maza manya jarumai su Sayyidina Hamza, amma bai je wurin kowa ba sai ya tafi wajen matarsa. Kusan sai aka nuna mana kamar ita ta fara mata rairayin Alkur'ani din, saboda ita ta kwantar masa da hankali, ita ta yi abin nan. Kin ga wannan daga nan zaki gane darajar ya mace. Sannan bugu da ƙari, kafin ya aure ta, ai lokacin da ya zamanto tana garin Makka shahararriya ce mai kuɗi, yar kasuwa. To amma ki lura a nan ma da Allah ta'ala ya tashi bai ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai shi ƙarƙashin kowa ba sai ƙarƙashin mace. Kin fahimci wannan? Sai ƙarƙashin mace, ita Sayyidatuna Khadija ɗin radiyallahu anha tahira. Sai aka kai shi ƙarƙashin mace ya zama mata wanda zai tafiyar mata da harkar business ɗinta. From there ne, daga nan shine har sha'awar ɗabi'unsa Da kyawawan halayyarsa ya sa har ta sha'awar aure tsakaninta da shi, wanda ita ta nemi auren. Kuma saboda daraja ta ya mace da kunya irin ta ya mace, bata nuna ita ce madam ɗin shi ko abu, kawai sai ta yi amfani da ƙawarta Nafisa ta bayyana mata abin da take ji game da manzon Allah. So Nafisan ita ce ta yi ma manzon Allah magana sallallahu alaihi wasallam. Ita ba da ta je sai ta nuna masa cewa, ya Muhammad, me ya hana maka yin aure? Ya ce ai ba ni da abin auren. Ta ce to me kake gani aka maka mace wadda ta zamanto shahararriya, ma'abuciyar dukiya da ɗaukaka, za ka so ta? Ya ce wace ce wannan kuwa? Ta ce mishi Khadija. So a nan in kika kula sai ki ga ai Allah ta'ala da ya tashi bai haɗa manzon Allah da kowa ba sai mace. Kin ji biyu? Sannan bugu da ƙari, da musulunci ya zo, da aka fara ƙiyayya da kashe waɗanda suka karɓi musulunci, da wa aka fara zubar da jininta? Mace, Sumayya. Sannan kika duba Alƙur'ani mai girma gaba ɗaya, a cikin surori kaf sai Allah ya suratul Nisa'i saboda mata. Kin ga anan daraja ce. In muka dubi suratul Mujadala, matsalar da ta faru a tsakanin Khawlatu bintu Sa'laba da yanda ta kai koke ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya nuna mata babu komai, kin riga kin haramta a gare shi. Amma ƙarshe Allah sai ya ijaba, ya ce haƙiƙa na ji muhawarar ta kasance tsakaninka da kai da Khawlatu bintu Sa'laba. Tun daga lokacin sai Allah ya sa doka akan yin zihari. Kin ga ɗaukaka darajar mace ce. In muka dubi ayoyin da suka yi magana kan yadda uwa take ɗaukar ciki, ai kin ga Allah bai yi magana akan yadda uba yake ciki ba, amma sai aka nuna mace yadda take ɗaukar ɗawainiyar ciki, wahanan ala wahani wa fisalu fi amaini. Allah duk sai ya bayyana da wannan, da yadda ya halitta cikin suratul Mu'minin yake bayani duka a cikin uwa ake wannan. So kaɗan daga ciki zaki fahimci darajar mace da kuma ƙimar ilimin mace. In muka dawo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi da kanshi ya ce ku nemi rabin ilimi a wajen ƙaramar yarinyar nan, ma'ana sai da tuna Aisha radiyallahu anha. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan su masu ilimi ne. Shi yasa ko da ya bar duniya an samu ɗimbin hadisai daga wajen Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha. Sannan ita kanta Sayyidatuna Hafsa, tarihinta ya nuna makaranciya ce ta Alƙur'ani mai girma. Kuma akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa sakinta har ta tafi gida, amma Allah ya mishi umarni ya ce ya dawo da ita, ya mai da ita. Sai aka yi yabo akan irin ɗabi'unta, aka ce kuma tana ɗaya daga cikin matansa da zai zauna da su a gidan aljanna. Saboda kin ga maganar saki ma bai taso bai dawo da ita. So duka wannan zaki dubi martabobi ne da Allah ya ma mata. Kuma bugu da ƙari, hadisi ya nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato duk wanda ya samu mace ta gari ya mallaki rabin addini, sauran abin da ya rage ya ji tsoron Allah ya ƙoƙari ya cika. So in short, mace ya zamanto ta yi ilimi wato ba ƙaramin rahama ba ne a cikin al'umma. Sannan kuma bugu da ƙari, shi kullum dama ilimi shiryar da mutum yake, yakan fitar da mutum daga cikin duhu ne ya zuwa haske. Kuma duk lokacin da aka ce an samu mace mai ilimi, to babu shakka al'umma sun yi dace. Eh, amma ga wanda suka sani. Duk da muna tafiya ne da wani irin society, akwai waɗanda suka zamanto suna da fahimta ta addinin, akwai wanda ba su da shi, akwai waɗanda suka zamanto al'ada ce suka fi riƙewa fiye da addini. To amma duk da haka, in aka ce miki mace, to uwa ce ta al'umma. Eh, shi yasa masu karin magana ma suke cewa uwa al'ummu madrasatul ula, uwa ita ce makaranta ta farko. So kuma duk inda ya zamanto an samu mace ta gari, to babu shakka gida zai yi kyau, al'umma za ta yi kyau. Ba don komai ba saboda da reno da abubuwa duka a gaban su suke tasowa. Idan ya zamanto ba ta da ilimin, ba ta da tarbiyyar, domin shi ilimi da tarbiyya yake tafiya, to zai yi wahala ta iya ba da tarbiyya yadda ya kamata da sauransu. Amma mace ko da ita kaɗai ce ko ba miji, idan tana da tarbiyya, tana da ilimi, za ta iya tsayawa da kafafuwanta. Ba don komai ba saboda shi ilimin shiryar da mutum yake, kuma yakan ɗora ka akan biyayya ga dokokin Allah, kuma shi yake nuna maka wannan halacci, wannan haramci da maka. To haka kuma za ta yi ƙoƙari ta ɗora 'ya'yanta a kai.
To a malama, tarihi ya nuna cewan akwai ƙungiya da kike jagoranta a na da'awa, wanda kuma wannan ƙungiya ta ilmantar da mata sosai, kuma a cikin waɗanda matan da aka ilmantar wasu ma yanzu haka sun zama malamai, ta gina makarantu wanda gashi wasu ɗalibai tuntuma a ce mata da marayu da sauransu suna amfana. Ko za ki ɗan ba mu taƙaitaccen tarihi akan wannan ƙungiya, kuma ta yaya a matsayinki na 'ya mace, ganin cewan Komi ana gani kamar 'ya'ya maza ne suke iya yin komi, harkan da'awa, wa'azi da sauransu, sai yau gashi an tsinci 'ya mace tana yi, kuma a ko'ina ana iya jinki a saurare ki. Wani ƙalubale kika fuskanta? Yaya aka yi aka fara wannan tafiya?
To, alhamdulillah, kamar yadda na gaya miki a baya, 1992 sai aure ya kawo ni Gwagwalada, Abuja. So sai aka kawo ni University of Abuja Quarters. A lokacin uban 'ya'yana nan yake aiki. Saboda haka da aka kawo ni wannan unguwa, ni an kawo ni a matsayin amarya daga Kaduna. To unguwar sai ya zamanto kawai ana zama ne irin na 'yan boko. Wato kowa in ya shiga gida kawai ya rufe ƙofarsa. Tunda lecturers ne da sauransu. To sai na ga da na zo unguwar ba su da ko masallaci, ba makaranta ta mata aure, babu ta yara. Even though ni a lokacin ni ma ban zo da tunanin wani abu irin wannan ba. Kamar yadda na gaya miki, na ɗan yi aiki kaɗan a Kaduna North Local Government. So tunanina da na zo kawai is either in ci gaba da aikin ko kuma in koma jami'a a wannan lokacin in yi karatu. Wannan shine ambition ɗina. So Allah da ikon shi, da na zo na ga yanayin gurin, sai in ga to ni an haife ni a cikin unguwar Sarkin Musulmi, wanda tun da aka haife ni nake jin kiran sallah. So sai na zo wuri wanda kwata-kwata babu wurin ma, daji daji somehow. To sai na ce mishi a lokacin, na ce, "A'a, ni wurin da ka ce wai akwai musulmi?" Sai ya ce, "Ya, akwai, amma ba mu da yawa." Sai na ce, "Ku kowa a gida yake sallah?" Ya ce, "A baki gani ba." Sai na ce, "Kai, ba makarantar matan aure?" A ya ce babu. Ba ta yara? Ya ce mun babu. To daga nan gaskiya sai na fara tunani. Sai na ce, "Kai, wannan gurin ya kamata a motsar da musulunci a gurin nan." Wuri zama kuma ni lokacin ƙofar gida na gaskiya da kin buɗe bakin falo na ma kusan daji kike hangowa. So sai ya zamanto lokacin saboda shiru da kaɗaita, sai na fara saba da Fulani masu kiwon shanu. Su ne in suka zo haka zan fito mu ɗan yi hira, in ba su abinci, har ma in matan in sa su su yi sallah. Daga nan sai lokacin wata na 2 sai na ce mishi, "Ni kuwa da za ka bani dama zan buɗe makaranta. In na buɗe makaranta zan nemi matan unguwan nan, idan akwai wadda ta iya karatu ta koya mana, in ba su iya ba ni wanda na iya in koya musu." To kuma sai na tuna lokacin da za mu bar Sanawiya, Salamatu Institute for Islamic Studies a unguwar Ma'azu, a ran da za mu bar makaranta an gayyato Sheikh Aminu Dini Kano, Allah ya ji kansa da rahama. Amma ya taɓa zuwa yi mana muhadara. To da za mu bar makaranta sai aka sake kwaɗayin Sheikh Aminu Din ya dawo. Unfortunately sai ya zamanto Sheikh Aminu Din, if I could remember, lokacin kamar an ce ya tafi Pakistan, baya nan. To sai aka ce ƙaninsa Dr. Hamza ya zo ya representing ɗinsa a ran da za mu bar makaranta. So shi ya zo as our guest of honor kuma guest lecturer at the same time. So a cikin jawabansa sai ya ce mana, "To ba an ba ku ilimi ku je ku kwanta ku yi bacci ba. An ba ku karatu ne don ku zamanto haske masu haskaka duhu." Wannan kalmar ya faɗe ta, amma tsakanin da Allah a lokacin da yake wannan magana, yawanci da ni da friends ina kusan muna jin mun gaji da karatu. Musamman sanda muka yi Salamatu Institute, lokacin makarantar tana Salamatu. An yi karatu sosai. Sai muna ganin cewa kai, mun gaji. Saboda kai ya yi zafi lokacin nan da abu Allah an yi karatu muna ganin Har ma ni da ƙawaye na, akwai wata friend ita 'yar Nijar ce, Salamatu Ahmad, Allah ya ji kanta, ta rasu.
An yi daban-daban.
In muka sai ta ce mu, "Kai Halima, mun samu na alwala ya isa." Sai in ji, "I wallahi. Kai, karatun mun gode Allah, alhamdulillah." Muna jin kawai daga nan mun gaji. To da ya faɗi wannan maganar kawai ni dai mun ji dai, amma mu Allah Allah muke ya isa haka nan da sauransu. To sai gashi sai Allah ya zo ya kawo ni wannan guri. To sai wannan magana dai sai ta fara dawo min a zuciya. Kuma da gaske din ɗan zaman da na yi wata 2 sai na ji kawai babu daɗi, rashin karatu bai da kyau. Na ɗauko littattafai na, na yi nazari, na gaji. Tari ma a falo na haka na gama karatu a nan zan bar littattafan. Na zo ne kallon talabijin na gaji. Sannan kuma bugu da ƙari lokacin Abuja nan ma ba su da wasu programs a TV ɗin ma masu abu, babu rediyo, ba kamar yanzu da akwai Hausa programs and the rest ba. Aha. To wannan sai na ce gaskiya in zaka ban dama, sai ce go ahead. To sai na fita, ni da kaina na fita unguwar. Na je akwai wata Zainab El Yaqub, ita na fara zuwa gidanta. Na ce mata to gashi shi ya mun nuni in je gidan. So na je gidan na same ta, na ce to ga abin da ne. Ita ce mun ai kuwa dama mukan yi koken rashin karatun nan. To da ita muka tafi gida gida, sai muka sa rana a zo a haɗu a gidana. So a taƙaice dai daga nan ne sai na buɗe Makaranta ta Islamiyya ta matan aure da ɗalibai 11 a falo na.
makaranta.
A wannan lokacin da muka zauna, sai na ce musu, to bai kamata wuri irin wannan ya zauna haka ba. In cikin ku akwai wanda ta iya karatu, ta zo ta koya mana, at least mai wani abu dai abin nan. In kuma sai kowa cikin su cewa, wasu suka ce mun, gaskiya mu dai malama da mun yi, amma wallahi rabona da karatu kaza. Wata ta ce, ni fa tun na yaranta ni fa. To kuma a lokacin a cikin su akwai malaman makaranta ma suna koyarwa a secondary school, kama akwai Hajiya Jummai Kawuwa, Allah ya ji kanta, she was a principal lokacin nan. To tana ɗaya daga cikin ɗalibai 11 na. Akwai Hajiya Amina Sabo, akwai Hajiya Safiya Umar Birai, akwai ita Zainab El Yaqub, akwai su Hauwa Maman Habiba, su Babu Azumi, duk dai su 11 na akwai member. To daga ƙarshe suka ce kawai mu dai malama a fara karatun nan. To hatta littattafa lokacin da wuya ki same su ma a Gwagwalada, sai na aika Kaduna a kawo mana su Bagadadi, su Majma'ul Baharaini a lokacin da sauransu. To sai muka zo muka sa karatu. Sai suka ce mun, to nawa za mu dinga biya malama? Na ce musu a'a, ba shine manufata ba, kawai mu yi karatu. To kawai na ci gaba da karantar da su, alhamdulillahi, har ya zamanto sai falo na ya cika. To lokacin sai a Professor Burai, Allah ya ji kanshi, sai ya ba mu garejin shi. So sai muka mai da karatun nan aka ci gaba da yi.
Saboda ɗalibai,
Ana nan saboda yawan dan duk wanda ya zo, tun da quarters ne na university, ma'aikata kullum ana shigowa, to da an shigo sai a ce akwai makaranta. To dalilin haka. To ana nan shi ma garejin ya zo ya cika, sai na fara tunanin ce to wannan ma'aikata ce, wata rana ai kila ba mu nan and the rest. To akwai ɗan ƙauye da ake ce ma Giri. Sai na ce kai, zan je in nemi guri a wurin in siya. Kuma lokacin sai na shiri, ina da kuɗi na kamar 5,000 a wannan lokacin. That was 1993. Aha, sai ina da kuɗi na ƙarƙashin katifa. So sai na tafi na samu limamin ƙauyen, Malam Ɗan Azumi, yana nan da rashi yanzu. Sai na same shi, ina goyon second born ɗina lokacin, Sadiq. Sai na ce mishi, malam, gashi gashi, kai mun magana da sarkin garin nan, na san fili. Ya ce, fili malama? Na ce eh. Me zaki? Sai na ce islamiyya nake so, gwanda mu abin nan. Sai ya ce to shikenan, zan mishi magana. Sai na ce in an faɗi yadda ya kama sai a gaya ma. Amma lokacin ina ta taraddadi, sai ina gaya ma kaina ce to in an faɗi kuɗin ya fi haka ba, ya zan yi kaza kaza. Ni kuma lokacin tunani na kawai lammi in yi abin nan. Allah da rahamarsa sai aka dawo da sako, aka ce sarkin ya ce tun da makaranta zaki, ya baki fili kyauta.
Allahu Akbar.
To wannan shi ya zama sanadi sai na zo na fara gina aji guda ɗaya ma tukuna na ƙasa a lokacin nan.
Azuzuwa.
Even though akwai wasu tarihe-tarihe ƙarƙashin wannan, amma lokaci ba zai bari ba. So daga nan ne na fara, alhamdulillah, ina ta ci gaba da karantar da mata. Ana nan sai kuma Gwagwalada akwai islamiyya ɗaya da Malam Rabi'u, shi ma Allah ya ji kanshi, ya assasa ta. To sai abokin uban 'ya'yana a lokacin sai ya nemi cewa ya bani, ya ba da ni in je can ma suna da buƙatar gudunmuwa. To sai na ce to tunda na yi establishing na an fara karatu, bari can ɗin ma in je ba, sai na raba lokacin. So su zan je musu Gwagwalada Talata da Laraba, su kuma nan muna karatu Asabar, Lahadi, Litinin. So haka na raba lokacin. So sai na tafi Gwagwalada, su already an riga an assasa, Malam Rabiu ya assasa makarantar, sai dai buƙatar abin nan. Kuma gani na mace ni kaɗai lokacin, domin lokacin Malam Tukur Zaria da Malam Salisu Fai da Malam Adam Shekarau, yana Nasarawa yanzu, su na samu suke karanta. So ni kaɗai ce mace, kuma a mace ɗin na zo ina ai yarinya ta gaskiya lokacin nan. So da na zo, mata ganin abin nan sai ya zamanto, ah, kun ga wata malama da aka kawo mana, ai yarinya kaza ka. To wannan sai ya kusan ya ba su ƙarfin ci gaba da zuwa makarantar. To da na zo kuma ana cikin karatu da sauransu, na ga ɗan wasu abubuwa na gyare-gyare, sai su malam suka bani go ahead, suka ce ai malama, mun lura ma duk da zaki zo Talata da Laraba matan nan sun fi zuwa makaranta. So duk gyare-gyaren da to sai muka rushe karatun kusan muka faro tun daga farko, har Allah ya sa sai suka yi saukan Alkur'ani mai girma gaba ɗaya, muka karanta da sauransu. So daga nan ana tafiya a haka ɗin, da na samu ciki na na fari, na fara zuwa antenatal a special hospital, specialist hospital Gwagwalada. To nan ma sai na yi noticing na kan ga matanmu na musulmi, wata in zaki wuce kika yi mata sallama ma ba za ta ansa miki ba. Kuma sai na lura akwai ƙarancin lulluɓi, wata zaki ganta da gyalen a kafaɗa, wata sai na ɗan fara da observing abun ce kai. Kuma tunda ina zuwa karantarwa a Gwagwalada, sai na ga ashe few mata ne nake gani a islamiyya, amma kuma da nake zuwa asibiti sai yawanci ina ganin su. To kin san lokacin antenatal akwai lokacin da aka ce mata su tashi su yi exercise. Yawanci za a sa ku ta rawa ne ko a yi ta waƙa ana. To gaskiya ni lokacin da na je bayan da nurses na basu yi ba, in tashi in yi rawa, na ƙi rawa. To.
To sai na ga matan Kusu sun tashi har da su gantsare da waye, kuma wurin ba wai mata ne zalla ba, akwai ɗan maza irin. Sai na ga dai kai, wannan akwai ɗan rashin abin da yauwa. To da na dawo sai na zo na samu ɗalibai na nan Gwagwalada, sai na ce musu ina so in kafa ƙungiyar matan musulmi da Giri da Gwagwalada, can Giri inda nake da nan Gwagwalada nake zuwa. Sai duk suka yi murna. To sai na zo ne organizing ƙungiyar matan musulmi da ke Giri da Gwagwalada. Sai duk ƙarshen wata za mu sa duka a kira matan musulmi. Sai na nuna musu cewa ba lalle masu zuwa makaranta ba, duk wata mace musulma ranar taro ƙarshen wata ta zo wa'azi.
Kawai za
To wannan sai Allah ya taimake mu, ƙarshen wata idan duka mata suka fito aka zo wa'azin nan, kuma sai aka yi ta emphasis akan wa'azi akan mahimmancin ilimi da alwala da su sallah da abubuwa, ana ta yin wa'azi. To da yawa mata sakamakon zuwa wannan duk sai suka yi ta shiga islamiyya. A wannan lokacin ma ba malaman da yawa, akwai Malam Hassan Shekarau, yana na a Gwagwalada, shi mukan gayyato ya zo ya mana wa'azi. Wani lokaci kuma ni in gabatar da lecture din, wani lokaci kuma malamanmu na islamiyya su Malam Tukur. Haka muka yi ta yi har ya zamanto a wannan lokacin sai hukumar alhazai a zamanin Alhaji Abewala, Allah ya ji kansa shi ma da rahama, to sai aka neme ni akan cewa in zo in dinga ba da gudunmawa wajen karantar da mata alhazai idan aka tashi tafiya aikin haji. To a wannan lokacin masu karantar da alhazan daga shi Malam Hassan Shekarau sai Alhaji Abubakar Badeggi, Allah ya ji kanshi, shi ma ya rasu, da few dai da sauransu, su yawanci suke karantar da abin. To sai aka fara aiko mu officially da letter mu zo makaranta. To da aka fara yi min wannan magana, sai na ɗibi ɗalibai na daga ciki, sai ne training ɗinsu, like training the trainers, saboda ba su saba ba da abin da. To na koyar da su ga yanda lecture aikin hajji za ta kasance, kuma za mu sa shi a yarurruka daban-daban. So a cikin ɗaliban na nemi wadda za ta fassara da Nufanci, na nemi wadda za ta fassara da Yarbanci, na nemi wadda za ta fassara da Fulatanci, Hajiya Jummai Kawuwa, Allah ya ji kanta, ita ne take fassarawa da Fulatanci. Akwai Hauwa Alhassan, ita take fassara, ana ce mata Mama Yan Biyu a Gwagwalada, ita ke fassarawa da Nufanci idan na yi lecture. Sannan akwai Hajiya Marin Lare Adamu, ita nake sa ta fassara da Turanci a wannan lokacin, duka under wannan organization ɗina. Yawa, na mata. To sai ya zama to shi ma ɓangaren aikin haji, a lokacin ma induction course na aikin haji kwana 7 ake yi, ake karantar da alhazai, ba kamar yanzu da ake Asabar da Lahadi ba da sauransu. So za mu ɗauki kamar kwana 3/4 muna koyar da tsarki tukuna da alwala da sallah da yadda za a bi liman kafin a zo magana aikin haji. To duka wannan a ƙarƙashin haka ɗin aka samu wannan achievement ɗin. To muna cikin haka sai kuma again cikin ƙauyuka, mafi yawanci kin san Abuja akwai ɓangaren Gwarawa da sauransu, da yawansu akwai musulmi, amma gaskiya rashin sanin addinin da abubuwa. To wannan kuma again akwai Alhaji Musa Ido, Allah ya ji kansa da rahama, shi ma sai ya zo ya neme ni personally, sai ya kawo mun koke ya ce mun matansu da mutanensu, malama, akwai musulmi da yawa amma gaskiya ba su san addini ba, ki taimaka ya zamanto ki riƙa kai mana ziyara. To wannan kuma sai ya sake buɗe min wani fage, sai ya zamanto na riƙa shiga waɗannan ƙauyuka, zan ɗibi ɗalibai na mu tafi da sauransu. Alhamdulillah, aka dinga karantar da su, ana musuluntar da waɗansu. A haka muka ɗauki lokaci. Kuma sai na zo na lura, wato duk inda aka samu wannan karantarwa da abin nan, sai na kan lura cewa there is need dole a kafa makaranta, because mutum ko musulunta yayi ko kuma in ka je yau kai masa wa'azi ba sanin addini ka tafi, to matuƙar baka aje mishi abin da zai riƙa, it's just like kamar ka aje mutum ne ba abinci. To haka addini yake. To sai na dawo na riƙa tunanin yana da kyau ya zama to ana kafa makaranta. To through haka na fara. So duk inda na je, ƙauyen da na je, sai in yi ƙoƙarin in ga na kafa makaranta. Kuma a wannan lokacin kafa makarantar kawai nakan yi shi ne sai in nemi kawai a ba mu guri. Mun akwai inda ba muka kafa taɓa makaranta, gindin bishiya. Za mu tara mata a riƙa zuwa ana karantar da su. Wani gurin za a ba mu aron kaman kangon gida, an fara mu fara da nan. To a haka na fara waɗannan. To kuma sai na zo na kula gara in dawo in dage, sai na nemi ɗalibai na wanda suke da ƙwazo. To sai na dage na dinga karantar da su, saboda kuma sai na riƙa nuna musu cewa ko alifin kika sani akwai wanda bai sani ba. Za ki je. To haka muka dinga yi. Alhamdulillah, a sakamakon haka yasa yanzu na assasa makarantu kusan guda bakwai, wanda daga cikin guda bakwai ɗin nan guda kusan biyar ginannu ne, an gina su, wanda har yanzu ɗin nan ana ta karatu, matan aure waɗanda suka zamanto da mun same su da ɗaurin ƙirji.
Wani lokaci ma wani ƙauyen za mu shiga sai mun dinga roƙon su su fito su yi abin da su ɗan saurara. To amma yanzu alhamdulillah za ki gansu da hijabansu suna karanta Alƙur'ani da sauransu. A yawanci ɗaliban kuma da ake karantarwa kusan yanzu ma su suke tafiyar da makarantun. Wajen duk yawanci makarantun ɗalibanmu ne suka zamanto su ne malamai, sai dai ina da class wanda ya zamanto duk ƙarshen wata za mu zo mu zauna da su kuma a ɗora akan sauran littattafa. Aka muke, alhamdulillah, aka kai ga wannan. So ana cikin haka kuma a 1997 sai Radio Nigeria Abuja kuma sai suka neme ni akan in zo in fara presenting program, Islamic program. Amma a wannan lokacin an samo sponsorship daga Hajiya Maryam Gidado, kamar yadda suka bani labari, matar sakataren tarayya Alhaji Idris Gidado, Allah ya ji kansa. To sai suka ce ita ta ba da kuɗi a sponsoring na kwata, that is na wata 3. Amma tana so ne a program ɗin in English and kuma tana so ne a yi magana akan mata da yara. To sai aka neme ni, so sai na zo ne presenting wannan program ɗin for 3 months. Muka yi shi in English. To a wannan lokaci bayan da ya ƙare, sai Malam Sani Suleiman, wanda shi yake coordinating program ɗin nawa a lokacin, he was a director, ya yi retire a Radio Nigeria. To sai ya ce mun, "Malama, wannan program wallahi da zai yi kyau a yi shi da Hausa, mutane za a amfana." Ya ce, "Malama, da za ki ƙoƙari a nemo sponsorship, mu zo sai a ci gaba kawai a yi shi da Hausa mutane." To shi ma da ya gaya min wannan magana, alhamdulillah, sai na samu Hajiya Yabi Wada Aliyu a lokacin, babba Alhaji Wada Aliyu, Allah ya saka masa da alkhairi, shi yake perm sec na Abuja. Kuma matarsa Hajiya Yabi, Allah ya saka mata, mai ƙoƙari ce ƙwarai da gaske. Dan yawanci ƙauyukan nan da nake gaya miki, duk yawanci tana matar perm sec, tare muke shiga da ita da abubuwa. So sai na mata magana, sai ta fi da jin daɗi. So sai ta ɗauki nauyin program ɗin for almost 5 years. Ana sponsoring. Sunan program ɗin Faɗakarwa ga Mata.
Kuma mace ce ta ɗauki.
Eh, mace ta ɗauki nauyi.
Kuma mace ce ke gabatarwa.
To kin ji. To haka aka yi. To muna nan da ta zo ya yi ritaya ya koma, sai kuma Hajiya Baraka Nasir Arab, Allah ya saka mata da alkhairi, ita ma sai ta ɗora wajen sponsor ne da sauransu. So na ɗauki shekaru ina gabatar da wannan program ɗin. To daga baya sai ya zamanto nan cikin garin Abuja sai wasu na ganin cewa ba sa kama wancan tashar. To a lokacin kuma an buɗe Vision FM. Yawwa, to sai aka fara magana cewa, "Malama, me zai sa program nan ba za a zo kuma a fara yin shi a Vision ba?" da sauransu. To alhamdulillah, shi ma a 2012 sai muka zo Vision, muka yi magana, muka fara sponsoring. To sai ya zama to sai na fara gabatar da wannan program na Vision FM wanda ake sa shi every Friday 4:30, wanda ake ce ma Rayuwa a Musulunci. Domin lokacin da muka tsara shirin sai nema shirin suna cewa Rayuwa a Musulunci, domin duk abin da ya shafi musulunci da abin da ya kunsa a rayuwar musulmi shine ya zama to za a dinga karantarwa da sauransu. Wannan kuma duka yana ƙarƙashin da'awa da kika tambaye ni. Waɗannan makarantu nawa duka sunansu Nurul Huda Islamiyya Schools. To tafiya da ta tafiya sai ya zama to sai muka ƙirƙira a sashin da'awa, shine ake ce ma kisumud da'awa, meaning da'awa section under waɗannan makarantu, wanda dama akwai jama'a da yawa daga kewayen Abuja da ake hudda. Idan muna program za su zo, in muna saukar karatu za a zo, ni ma suka yi inviting ina wurare. To sai suka nemi suna so su shigo, sai muka buɗa. To sai ya zama to muka haɗu gaba ɗaya, yanzu kusan da su muke ta waɗannan ayyuka, alhamdulillah.
To kafin mu dawo ga jin abubuwan da wannan ƙungiya take yi da sauransu, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, ku dakace. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, wato muna kan shirinmu ne na Kallabi, inda muke tattaunawa da babban baƙonmu ta yau, wato Malama Halima Sa'id. Kafin mu je hutu, malama ta fara mana bayani akan wato ƙungiyanta na Kismu Da'awa, wanda ita ce mu'assasa na wannan ƙungiya. Yanzu haka malama, za mu so mu ji wannan ƙungiya, shekarar da kika fara ta ta yi ƙarfi, suwa ke ba da gudunmawa, saboda mun samu tarihi ya nuna cewa wannan ƙungiya dai tana tallafawa marayu da iyayensu da kuma biyan kuɗaɗen makarantarsu, yi musu sutura, kayan sallah. Akwai wata ƙungiya ce da ko gwamnati tana taimakon ku akan wannan gudunmawa da ake ma al'umma, ko ya ake yin ta?
To alhamdulillah, Hajiya Fatima, a kisumar da'awa, kamar yadda na gaya miki, da'awa section under Nurul Huda Islamiyya Schools. Sakamakon yadda Muna hulɗa da mutane ta ko'ina. To sai muka buɗe sashin da'awa yadda kowa zai samu shigowa a tafi a yi ayyuka tare gwargwado, alhamdulillahi. Kuma kusan tun 2008 aka buɗe wannan sashi, wanda dama main objectives na ita wannan da'awa gaba ɗaya karantarwa dai, number one. To sai ya zamanto cewa ana ƙarfafa karantarwa da kuma ayyuka na gina masallatai, islamiyoyi gwargwado, da kuma gyara makabarta da shimfiɗu na masallatai. Ya danganta da abin da muka yi karo da shi a wajen fitar mu, wato ayyukan da'awa. Yawwa, musamman amma ƙarfin wato da'awar Kismud Da'awa, da'awar mu gaskiya mu mun fi ƙarfafa ta a ƙauyuka. Kusan makarantun ma duka da muka assasa tun shekarun baya, gaskiya yawanci suna ƙauyuka ne.
In kika yi dubi ai kaman jahilcin ya fi yawa.
Ya fi yawa a nan gurin, da kuma duk ma wani tallafi an fi buƙatar sa a nan. Because ni nakan ga cewa cikin gari da duk wanda yake cikin gari, ko neman ilimi zaka kai kana da means ɗin da duk zaka yi waɗannan abubuwan. So shi yasa mafi yawanci mun fi ƙarfafa da'awar mu a can baya tun tsawon shekaru har ya zuwa yau. Kamar yadda ne miki bayani a baya, mutane ne wanda yawanci an zo an same su ma ɗaurin ƙirji yawanci suke yawo da shi, amma yau alhamdulillah su ne a cikin hijabai, su suke karanta Alƙur'ani har suna karantarwa ma. Yawwa, to kusan waɗannan abubuwan su ne muke gabatarwa: a gina makarantun, a gina masallatai, a yi carpeting masallatai an abin nan. Sannan harkokin marayu ya shigo ne, ina ga around that 2008, cikin ɗalibai na sai ɗaya mijinta ya rasu, kuma da wajen 'ya'ya guda shida. To kusan a wannan lokacin sai ya zamanto ni nake kama waɗansu abubuwan game da sha'anin. To daga nan ne sai na fara tunanin, na ce kai, wannan abun akwai wurare da dama. To sai muka yi including ɗin shi a cikin hidimar da za mu dinga yi. To muna nan muka fara ɗaukan yara kaɗan kaɗan, biyu, uku, ana biya musu makaranta. Da abin ya bunƙasa like daga 2012. To wannan sai ya zamanto mukan ɗauki yara kamar abin nan, yara kamar 100, 150 har zuwa 200 ma mukan sa su makaranta. Kuma muna farawa ne from grassroots. Za mu sa su tun daga primary school zuwa junior secondary school har senior secondary school. Wannan ƙungiya ta Kismud Da'awa ita take sponsor ana. Sannan kuma tun daga wannan shekarun har zuwa yau, alhamdulillah, duk shekara kafatanin yaran za mu ba su kayan sallah. Ba ma waɗanda kawai muke biya ma kuɗin makaranta ba, har da waɗansu unguwanni. A lokacin Ramadan mukan jajje a kai musu kayayyakin abinci, kuma a raba ma yara marayu kayan sallah gwargwadon ƙarfin mu, gwargwadon kuma yadda za mu iya da sauransu. Sannan kuma bugu da ƙari, a cikin ayyukan da'awa ɗin mukan yi ƙoƙarin wani lokaci mu tara matan iyayen marayu wajen ba su lecture da kuma ƙarfafa musu gwiwa, saboda kana tafiya da su, su mu ba mu yi gidan marayu ba, ko mu taɓa karɓar wani maraya mun ajiye ba. Mun fi ƙarfafawa akan iyayen su riƙe 'ya'yansu, a karantar da su haƙoƙin Allah da kuma haƙoƙin 'ya'yansu, da kuma gudun irin mazajen nan da suke zuwa kaga sun rufta ma mace a ce ana son ki da aure, kina da 'ya'ya marayu wajen huɗu, biyar. Wanda ya zo neman auren in kin kalle shi, shi ma a gidan shi bai gama tsare waɗancan haƙoƙin ba. Kin san mutanen mu sai a hankali. To sai ki ga sai ta faɗa. In ta faɗa, domin muna samun cases, in ta faɗa ga biyar wanda dama al'umma ke miki ɗawainiya da su, kin je kuma kin faɗa, kina zuwa shi ma na kin yi producing 'ya'ya. So at the end of the day sai wahalan ya zama mijin kuma sai kiga shi ma sai an auna bai da wani sana'a mai abin nan. To waɗannan abubuwan mukan gaya musu cewa a tsaya a riƙe 'ya'yan. Sakin 'ya'yan nan, in kin lura arewa, shi yasa muke facing a lot of challenges, because mutum ne ga 'ya'ya, uwa ta kasa tsayawa ta riƙe, kila uban ya rasu, ko kuma a aure ne ya mutu. In aure ya mutu, akwai muguwar kishiya wanda ba za ta bar 'ya'yanki su zauna lafiya ba.
Ga shi kowane sati zaki dinga ci an kashe yar kishiya iya ko an kona an wani.
So kin ga yanzu dole by all means, ko aure ne mutu, dole uwa ta ƙwace 'ya'yanta ta tsaya ta riƙa su. Wani lokaci kuma za ki dubi gidan bai da tarbiyya, kina nan ma ya aka kare, balle ba kenan. Wani lokaci kuma uban za ki samu cewa bai da jarumtar ma riƙe 'ya'ya da sauransu, so yakan zama too loose, wanda in an saki 'ya'yan ko karatun ba hankali ba za su samu su. So for that dole uwa za ta struggling ta kama 'ya'yanta ta riƙe. To once ana riƙe da waɗannan 'ya'ya, sai ki samu cewa mafi yawanci Auren yakan yi wahala, because in ya zo ya ga 'ya'yan da haka, ba zai yi magana auren ba. Idan mafi yawanci kika ga an tafi maganar neman aure, to kila wanda aka mutu aka bata da dukiya ne, all after wannan dukiyar da sauransu. Sannan kuma bugu da ƙari, in ma babu wannan, sai kiga society su ma ba su lura da lalurar ka, kuma ba su taimaka ma lalurar, but they talk, sai a yi ta magana. Ta ki aure, Tana ke ɗaki, ba ruwansu da 'ya'yan mai.
Stigma a sa maka.
Bayan shi addinin Musulunci kan shi da mutuwar aure da mutuwar miji, gaba ɗayan kin lura Musulunci is protecting 'ya'yan. Shi yasa sai aka ce a ban ma reno wurin uwa as far as ba ta yi aure ba. Amma mutane sai kiga cewa gaba ɗaya sai ma a rufe ido ga abin da shari'a ta faɗa. Kuma 'ya'yan nan su ne wanda suke tasowa suke zama yanzu wannan society mu da ƙiri-ƙiri da ƙarfin tsiya an tarwatsa tarbiyya. Shaye-shaye nan da ya shigo da miyagun abubuwa, yanzu 'ya'ya sun samu riko ma na gari aka kare da su, balle ɗan da bai samu riko na gari ba. To waye ya kamata a ƙarfafa? Uwa mace. Uwa mace ita ce ya kamata a ƙarfafe ta, ta tsaya da kyau, ta riƙe 'ya'yanta, ta ba su good tarbiyya, wanda in 'ya'yan sun samu tarbiyya, kusan al'umma ce za ta ƙaru, because duk lokacin da 'ya'ya suka yi kyau, alhamdulillah, al'umma ce ta ƙaru da sauransu. Amma in kuka dinga hantarar uwa, kuka nuna kyamarta, kuka nuna you don't care about her, to kin ga akwai matsala. Wanda ko addinin Musulunci, in muka tafi by history, Annabi sallallahu alaihi wasallam duka matan shi banda Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha babu budurwa. Dukkan su mata ne manya, dattawa. Majority of them ya aure su ne out of sympathy, out of tausayi ya aure su. Yanzu kaman Ummu Salma. Ummu Salma da aka kashe mijinta Abu Salma, tana ganin cewa daga nan ma tana jin ba ta ƙara samun miji irin Abu Salma. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yi istirja'i lokacin nan saboda ta ji Abu Salma ya gaya mata Annabi ya ce in musiba ta faru ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta faɗi wannan magana, amma kamar tana ɗan doubting, tana ganin kai, ita za ta iya samun ko wani miji kamar Abu Salma?
Sai Allah ya
Ana nan da Allah ya tashi ikon shi, kawai sai manzon Allah da kanshi sallallahu alaihi wasallam ya je neman aurenta. Amma ki lura a lokacin da yake da ya sincere, kuma su taka wasu ba irin ta yanzu ba ne. Duk da ki duba manzon Allah ne ya zo, bata koyi mishi lalurar ta ba. Ta ce, "Ya Rasulullah, me zaka yi da ni? Ni na riga na girmama, na manyanta." Sai ya ce mata, "Duk girman ki da manyanta ki, ki girme ni ba." Kin ji abin da Annabi ya faɗa mata, "Baki girme ni ba." Kin ji one. Na biyu ta sake ce mishi, "Ya Rasulullah, ni uwan marayu ce, ina da 'ya'ya, ya za a yi da 'ya'yan nan?" Ya ce, "'Ya'yanki suna hannun Allah da manzansa." Kin ji biyu, ba ɗauke mata damuwa ba. Na uku sai su sake cewa, "Ya Rasulullah, sai dai akwai wata matsala, ni fa kishi ne da ni, ina da kishi wanda ni Abu Salma ni bai taɓa mun kishi Abu Salma, ni ina jin ban iya zama ina kamar tana sharing miji." Nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kishin ki zan miki addu'a, Allah ya cire miki kishin." Kin ji manya yadda suke magana, kin ji manzon Allah sallallahu. Amma yanzu mafi yawanci sai ki ana ƙaryar sunna.
Daga kin ce kina da ƴaƴan ma An ƙare ki.
Eh, yawa yau sai a gudu. You see? So kin ga meaning a ce ba a tafiya da addinin yadda yake. A sanadin haka aka yi auren Ummu Salma. At the end of the day ta shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma an buga da ita wajen kishin. Saboda din da farko din ba ta tolerating waɗansu abubuwa, kuma sai ta zamanto ta tsaya masa. Lokacin da aka zo, lokacin da Annabi ya tafi zai aikin hajji da kafirai suka hana shi shiga. Ya ce to kowa yanka dabbar shi. Ai duk sun yi. Ƙarshe ita ta bashi shawara. Ta ce, "Ya Rasulullah, kar ka tsaya kana musu magana, kawai kama dabba ka yanka, in ka yanka za su gani su." Ita ta bashi shawara. A ƙarshe dai, in short, duk kishinta sai ta dawo da kanta ta ce ta ba da kwananta ga Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha. To kin ga in ana kwaikwayon yadda Annabi yayi sallallahu alaihi wasallam, sai kiga cewa saboda haka shi mutum ne mai tausaya ma mata, mutum ne wanda yake girmama mata, mutum ne kuma wanda yake protecting mata. Hatta a huɗubarsa ta ƙarshe da yi a Hajjatul Wada, sai da ya yi magana akan ku tausaya ma mata, ku girmama mata. To kin gani, saboda haka babu wani addini da zaka yi zamanto kana ka zamanto ka ce baka girmama mace. To mata ya kamata al'umma su kula, wato muna facing challenges guda biyu, musamman in ya zamanto an kai wani stage wanda kila mace mijinta ya mutu ga 'ya'ya, ko kuma aurenta ya mutu ga 'ya'ya. In ba za ka taimaka mata da komai ba, to dan Allah kar ka dame ta da surutu, kar ka yi ta magana a kanta. Yawwa, in ba za kuma taimakon su ba ƙaramin lada ba ne, domin hadisi ne yana nan, macen da ba ta da miji, taimaka mata kamar jihadi ne. To amma da yawa kin ga sai a ƙyale. To amma alhamdulillah, muna godiya ga Allah, a yanzu when you compare it da shekarun baya, marayun yanzu gaskiya alhamdulillah suna samun gata fiye da marayun shekarun baya.
Duk mun yi maraici da wuri. Ba mu san a zo a kawo mana, babu wani makwabci da zai zo ya ce mana yau ga kayan sallah, sai mutum ɗaya ni, if I could remember, a lokacin gidan mahaifina. Mahaifina ya daɗe da rasuwa da sauransu. Amma yanzu kika ga marayu ƙungiyoyi da yawa za ki ga ana tallafa musu, ana kai su makaranta, ana taimaka musu. To shi yasa sai muka ɗauki ganin cewa iyayen kuma ana wannan ɗawainiyar, ku tsaya da ƙafafuwan ku, riƙe 'ya'yanku. Makaranta da aka sa yaro ana biya mishi, ki riƙa bibiya ya je makarantar ko bai je ba. It's your duty. Kar ki rauni da irin waɗannan abubuwan. Abinci mun hana su, muka ce tallan nan da wasu abubuwa, gwanda ke ki tafi talla, ke ki je ki kafa murhu, ki soya kosai a bakin hanya da lullubinki da hijabinki, ki je ki toya masa, ki bar ƴaƴanki, protect them at home, ki tsare su a gida, ya fi mahimmanci ke ki tafi talla akan ki tura ƴaƴan nan waje. To haka ake ta ƙoƙari, kuma dai alhamdulillah da yawa gaskiya sun ɗauki irin waɗannan shawarwarin, saboda in ba mu yi haka ba, al'umma mu sai ya zamanto gaskiya akwai lapses da yawa. So kin yi min tambaya akan gwamnati.
Eh, na ce to yanzu malama, wani akwai wanda ke taimaka muku akan wannan ayyuka? Naga ayyukan yana da yawa. Ce to ko akwai tallafi ne daga gwamnati ko
Gaskiya ba wata gwamnati. Alhamdulillah gwamnatin kanmu ne, amma ba wai mun ce ba ma son tallafin gwamnati ba, sai dai gaskiya alhamdulillah a Kisumud Da'awa da ni da members ɗinmu mutane ne wanda za mu ce masu ƙani'anci. Muna zama muna da contented akan gwargwadon abin da Allah ya bamu, because kamar ni tun farko da na fara baki history din, duk abin da zan yi, in gini ne, in me, na kan fara da kaina. Eh, ni ban cika jira in ce abin da so, shi yasa kusan abin sai ya bi jini. So kawai in za a yi abu, in kana da damar da za ka yi shi, start. In an fara, in ya so sai ka kira mutane in za su zo su saka hannu. To gaskiya kuma alhamdulillahi, members ɗinmu na Kisumud Da'awa, gaskiya Allah ya saka musu da alkhairi. Wato muna da jajircewa ne. Idan yanzu muka hango abu za mu yi, wallahi mu muke tara kuɗin mu, wannan mai taro, mai kwabo, mai kaza, mai abu. Sai kuma muna da jama'a na waje wanda suka san ayyukanmu, suka san me muke yi. To in mun tashi abu, su ma suka zo su ba da gudunmuwarsu. Za mu yi gini ne, a'a za mu kai abinci ne wani guri, a'a za mu kai suturu ne, da abubuwa daban-daban. Domin kamar su gini da abubuwa, mu tsawon shekaru ma an riga an wuce wannan gurin, tunda duka makarantun na yanzu kullum sai dai a ta yaye ɗalibai sun yi karatu sun sauka. To sai dai kamar other places, ƙauyuka da mukan je mu ga irin waɗannan, musamman kuma maganar marayu yanzu shi muka fi sawa a gaba wajen ganin cewa yaran sun yi karatu. Domin muna da wani abu guda, ko da muna biyan kuɗin makaranta, ba ma shiru, muna bibiya. Yawwa, because duk yaron da baya zuwa za mu kira o we counsel her meye matsala. Shi yasa muka koya musu bin 'ya'yan makaranta. Mun nuna musu dan baki karatu ba kar ki zama sakarai, ki je makarantar, ki saba da malamin ɗanki, ya riƙa gaya miki yaron na ya zo makaranta. Domin ya I've been a teacher for 13 years, na san halin yara. Wani lokaci wani yaron daga break zai yi tafiyarsa. So shi yasa mafi yawanci rajista, roll call akan yi so biyu, a yi na safe, a yi na yamma, saboda nan ake gane yaro ya yi attending makaranta gaba ɗaya ko bai yi ba da sauransu. To irin waɗannan abubuwan duk yawanci gaskiya muna yi ne, members ɗin kowa yana da ƙoƙari, kuma muna da jarumai a cikin membobi ɗin wanda suke da ƙoƙarin taimakawa da sauransu. Akwai waɗanda suka zamanto ma har sukan yi sponsoring program ɗinmu da sauransu. Allah ya saka musu alkhairi. Kamar na Vision FM, lokacin da muka fara, kusan wajen shekara 2 da farawa, lokacin Hajiya Hauwa Abdullahi Umar Zinare ya Bantu ita take sponsor wannan program ɗin. Allah ya saka mata da alkhairi, da mutane ne daban-daban da sauransu. Ana da members masu ƙoƙari. Duk abin da muka tashi gaskiya muna haɗa kuɗin mu ne mu je mu yi shi. In an kawo mana wani abun wanda muka ga ba za mu iya ba, sai mu ce sai mu ba da haƙuri, a yi haƙuri. To kuma yawanci kamar da azumi yanzu, kamar yanzu presently inda mun shiga November ko, to already muna da wani asusu da muka buɗe wanda kowa duk ƙarshen wata kowa za ta yi zubi yadda kika san adashi, amma fa adashin ba za a kwashe shi ba sai ran lahira. To haka muke yi, muke tara kuɗi. Wannan adashin da muke yi muna yin shi ne for Ramadan program, wanda lokacin azumin Ramadan muna raba abinci wurare daban-daban. Kuma kamar yadda na gaya miki, waɗannan 'ya'ya marayu ɗin a lokacin muke raba musu kayan sallah, da wanda muka zamanto mun yi rajistar ɗinsu a makaranta, da kuma na other unguwanni. Muka aika ma unguwannin, sai su ba mu list ɗin sunaye yaran. Bayan an ba mu, ba mu aiki da list kawai, sai mun tura an binciko mana, because out of experience mun yi karo da abubuwa da yawa wanda kullum wai Bature ya ce we learn by our mistakes.
To akwai abubuwa, wani lokaci sai a kawo abun ba haka bane. Wata sa'in kuma sai ki ga ba marayun ake turo mana ba.
Wannan ba ƙaramin jajircewa bane, wannan aiki ne
Sai ki ga ba ƙaramin aiki bane kamar yadda kika faɗa. Kuma wani lokaci sai ki samu cewa ba marayun za a turo miki ba, sai a turo miki ma masu da sauransu.
masu iyayen
To gaskiya mukan tsaya ne, don ni bana nakan tsaya da bibiya da bincike. Wani lokaci in an kawo, mukan nemi wasu privately kuma su bi su bincika mana da sauransu kafin mai aiki da abin da muka samu. To haka muka yi. To wani lokaci kuma in aka zo aka ce ga wani abun, idan muka ga ba za mu iya ba, sai mu ce musu ba za mu iya ba, a yi haƙuri, ran da abin ya zo to za mu gabatar. To waɗannan su ne ayyukan. Amma gaskiya alhamdulillah, kamar yadda kika faɗa, sai dai nan gaba gwamnatin in mun samu ƙofar ta kila za mu je. Amma duk tsawon shekarun nan gaskiya muna aiki ne on our own. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah ta'ala da kuma sauran jama'a da sukan ba mu tallafi. Allah ya saka mu kowa da alkhairi.
To a malama, daga ƙarshe akwai abin da nake son ki, kinga kamar wannan abubuwa da kika zayyana mana a yau, ilimi ne ya kawo haka, kuma mahimmancin ilimi kenan gashi mun gani, kuma tuntun ma ga 'ya'ya mata, domin wani lokaci zaki ga da namiji ne ya samu wannan ilimin da sauransu, maybe kamar a wannan lokaci yana ƙoƙarin neman ma iyalai da sauransu, to ba za a ce ya samu dama, duk da yake akwai wasu da su ma suka haka, a ce ya samu daman da zai ce shi ma yana son ya ga al'umma, ko kuma a ce wasu sun ma sun kai ga irin wannan abubuwa da aka yi. Kullum dai wannan tsare-tsare naku shine don wasu ma su samu su amfana, su ma su zama masu ilimi, kuma su yi dubi ga ayyukan da kuke na alheri. To yawanci zaki ga kamar arewa, in kika ga fannin ilimin mata, matan kudu sun fi yin karatu fiye da matan arewa, duk da cewa mu farko dai arewa saboda addinin musulunci mu muka fara yin karatu. To wani shawara kike da shi da zaki ba iyayenmu da kuma mata na arewacin Najeriya baki ɗaya akan cewa su jajirce akan neman ilimi, saboda ilimi shine da ya ginshiki na al'umma baki ɗaya?
To, alhamdulillah, Hajiya Fatima, kamar kusan daga farko ma da muka fara magana, kusan na ɗan takaita bayani akan mahimmancin ita kanta ya mace, wanda Allah subhanahu wata'ala da kanshi ya girmama mace. When you go by history da kuma yanda ka'idoji na addinin musulunci yake. Saboda kamar yadda kika yi maganan arewacin mu ta Najeriya, gaskiya wannan abin na san da yawa magabatan mu ma sun yi ta magana da sauran 'yan uwa irin mu akan damuwa da rashin mai da hankalin 'ya'ya mata akan ilimi na addini. Mu muke da addini wanda yake da ka'idoji. Like bari mu ɗauki misali asibiti. A ka'idar mu ta musulunci ba daidai ba ne mace ta je ta buɗe jikinta wani namiji ya taɓa ta ko ya duba ta. Yau inda muna da matanmu musulmi wanda suka karanci wannan fanni na likitanci da su kiwon lafiya, su nurse nurse da abubuwa, kin ga a hankali a cikin addinin ma za mu yi wa kanmu gyara da kanmu, wanda muna da su da yawa. To amma mafi yawanci saboda yawanci ba a karatu, shi yasa ko asibiti kika je, kafin ki zama ya zamanto kin samu mace musulma yar arewa, sai kin samu waɗansu ɓangarori mace 20 kafin ki samu namu uku ko huɗu daga ciki. Kin ga tun daga nan ya kamata mu yi kanmu faɗa. Sannan na biyu, akwai challenges na rashi. Wani lokaci rashi ke hana waɗansu iyayen irin wannan ƙoƙari, wanda a nan kin ga apart from gwamnati, wanda ita dama is very much compulsory akan gwamnati ya zamanto ta ba da ilimi ga al'ummata, to akwai kuma waɗanda suke da hali.
Masu ruwa.
Yawwa, masu ruwa da tsaki da masu kuma kumbar susa, because ba wai ka taimaki mutum watakila ko ka bashi abinci ko wani abu, a'a, kina da dukiya, kina da hali. Wani yaro yanzu kamar mu a ƙungiyar mu za mu kai yaro har senior secondary school. To saboda yaran kullun demand, wani lokaci ana jira ba file. In zan yi aikin wannan marayun nakan kashe kusan rana guda ne, ka dinga sorting da sauransu, kin gane? To ana jira, mu ba za mu iya mu ce daga nan kuma mun dora ba saboda ga ɗimbi. Kuma mukan fara tun daga primary school a sa yaro. Daga baya ne ma da muka dinga yi ma iyayen magana, muka ɗan ɗora su a sana'o'i, sai muka ƙarfafa su. Ɗan kuɗin primary na gwamnati bai da wani yawa, ku ku ɗauki responsibility, mu daga junior zuwa senior then we take over. Sai to haka muke yi. To kin ga akwai rashi. Wani kilan an yi ƙoƙari yaron ya kai senior secondary, ko yarinyar ta kai, kila ba ta da kuɗin za ta je nursing school, ba ta da kuɗin za ta je jami'a, ba ta da kuɗin za ta je college of education. Then masu kuɗi, ku kuma irin wannan sai ku nema. Yau ko da mutum 10 ka samu kai sponsoring, Mun ci gaba a arewa.
Ƙwarai da gaske.
Kin gani, an samu ci gaba. A nemi yara matasa sun gama makarantar nan, musamman 'ya'ya maza yanzu da harkar su sai a hankali. Ana ta ƙoƙarin tallabo su, domin ɗa namiji da kin zaran kin rabu da shi, to fa zai shiga abin da baka zato. To kin ga dole ya zama to 'ya'ya maza a tsayi da su da kafafuwansu da kyau wajen kula da su. Mafi yawanci wani lokaci akan yi magana a ce a mace, amma in kika lura wajen riƙon ƙasa da riƙon gida da riƙon iyali, wannan kar ma ka kawo mace, ba ita aka ɗora ba, namiji ne. Tun da Allah da kanshi ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, an gama magana. Saboda haka kin ga maza dole a ƙarfafe su wajen tsayawa da dugadugansu, domin su ne masu riƙon gida, su ne masu riƙon family. Ita mace an yi ta ne ta shiga ƙarƙashin leman namiji ta samu natsuwa. Shi ne shugaban, ya zamanto kawai zai yana da ƙarfin halin nemowa da shige da fice wajen ya nemo muku. In ya nemo ya kawo, ke kuma ki sarrafa, ki tausasa masa, ya zamanto ya samu natsuwa da ke, hankalin shi a kwance yadda zai yi bacci. Kin sarrafa abincin mai kyau, gobe in ya tashi ya samu jin ƙarfin nemo na jibi. Shi yasa kullum mukan kwatanta, mukan ce namiji injin ne, mace ta zama injin oil. Kin gane? So injin ba injin oil zai buga. To saboda haka kamar haka ya kamata, amma namiji yana da kyau ya zama to a tsaya. To mazan nan sun gama makaranta ko kuma babu abin da za a ci gaba, sai a samu wasu ya zama to privately ku nemi wasu kuma wani zai iya sponsor mutum 20 kuma wala ba tare da ya ji komi a abin nan ba. Saboda haka manyanmu na arewa da masu kuɗinmu, yana da kyau mu riƙa wayoyowa kullum. Abin nan ya fita ƙarara, mu ne arewa aka bar mu a baya. Kuma in terms of talent ne, ƙwaƙwalwa da basira, wala ba a kai mutumin arewa ba. Zafin nema ba a kai mutumin arewa ba. Addini ba a kai mutumin arewa ba. Amma mun rasa ta ina wannan lalacewan ya zo. Gaskiya a nan a yi mana afuwa, muna danganta shi da shugabanninmu, because shugaba in ya tsaya wallahi da doka da oda, dole za a dawo daidai. Because ko rashin doka da oda ma da babu a arewa yana ci mana tuwo a ƙwarya, domin shi yake kawo mana lapses. Shi yasa ke gani yanzu sai ki ga mutum, yaro ƙarami ko yarinya ƙarama, ta shiga social media ta yi abin da ta ga dama, saboda in an yi to sai me? Inda da doka za a yi tsawatawa is very important. Ai mu karan kanmu musulmi, me ke tsawatar da mu? Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi su suke tsawatar da mu, domin su muke karanta a ce mana haka ba daidai ba, a yi maka ladab, a taka maka birki. Inda babu, kin ga kowa zai yi abin da ya ga dama. To physically muna da shugabanni wanda ya kamata a ce su suke tsaya wajen ganin cewa sun ɗora mutane akan turba ta taimako da kuma ɗora su akan hanyoyin da ya kamata ya zamanto a samu dacewa. An ana yin haka, za a zauna lafiya. Saboda haka mace, ya mace ba ƙaramar arziki ba ce a cikin al'umma. A yi ƙoƙari 'ya'yan mata ya zamanto suna karatu, suna sana'o'i. Shi yasa ko karatu yarinya take, karki bata ma da tsoron karatun. Make sure that apart from karatun, tana da sana'o'i, su ɗinkin nan, su iya abinci, wanda yanzu is means ne na neman kuɗi. Ka iya abinci, kana catering, kana wayo, duk za a baka order, ka samu kuɗi, gidanka ya yi albarka. So irin wannan, duk namijin da ya auri mace irin wannan ya auri asset, ba ƙaramin dukiya ya aura ba, because ba za ta zama mishi ci ma zaune ba. Sannan kuma bugu da ƙari, duk ran da bai nan, she will be able to za ta karɓi ɗawainiyar gidan, ƴaƴanka ma da wahala.
Nan ma lokaci in ba shi da shi
za ta yi da sauransu. To kin ga irin wannan, shi yasa ko ya mace na karatu, ƙara mata da wani abu. Shi yasa ko a fagen tarbiyya, tarbiyyar mace ko a musulunce, ita magana akan tarbiyyar ta faɗi gare shi. To don haka a yi ƙoƙari mutanenmu na arewa ya zamanto karatun nan a bashi muhimmanci kuma a jajirce. Ko menene za a yi, a yi ƙoƙari a nemi taro da kwabo don a kai yarinya makaranta. Idan ta yi karatun nan, wallahi al'umma ce ta amfana gaba ɗaya. Ai masu karin magana na cewa in ka ilmantar da al'umma, amma namiji kuma fa, kamar yadda kika yi magana, kin ga. To Allah ya taimake mu, ya sa mu dace, kuma muna godiya ga Allah.
To masu kallon mu, an ce idan kunne ya ji to jiki ya tsira. Kun dai ji daga bakin babban bakon mu ta yau, Malama Halima Sa'id, mahimmancin ilimi, nasarorinta, ƙalubale da aka fuskanta da kuma shawarwari da ta ba iyayenmu mata da kuma 'ya'ya mata, har ma da hukumomi da wannan abubuwa suka ta'allaka a wuyansu. Duka duka anan muka kawo ƙarshen shirinmu na yau, sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu. Tare da ni mai gabatar muku da wannan shiri, Fatima Abubakar, nake cewa ku huta lafiya.